An taɓa gayyata ta taro. Abinda zai bada mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya, in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abinda ake so mu yi shi ne mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abinda yasa suka ɗau makami zaluntar su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mu ta wa'azi, muna jan hankali cewa abinda gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da haka mu ta kiraye kiraye, shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mun hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi yasa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙansu za a yi ba, a kira wasu a ba su mukami. Ni ina cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka ce za mu yi magana. Da dauri na ya zo na magana, na ce ni na gode wa Allah da Allah ya sa wannan taron na zama cikin waɗanda suka halarta, domin ni ina da saƙonni, ina da tunaninnika ya za a taimaki harkar tsaro, amma daman ban san su wane ne waɗanda in na faɗi magana a kunnen su za ta yi amfani ba. Yau Allah ya sanya ga mu tare da waɗanda suna da hannu a wannan harkar a gwamnati. Zancen cewa a yafe wa 'yan ta'adda a basu mukami, ni ba na tare da wannan ra'ayi, kuskure ne. Na ce dalili na kuwa, na farko, a dokar gwamnatin ƙasar nan, duk wanda aka kira shi za a bashi wani mukami, daga hanyoyin tantance shi za a ɗau bayanan shi a kai wa jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a bincike shi a bayan fage, ba yadda wani record na ta'addanci, na miyagun laifuka a ƙasa. Na san wannan. To yaya mutumin da shi daman ba a san shi ba ma sai ta dalilin kashe mutane, yau kuma shi ne za a dawa ce za a ba mukami? Ya taho ana masa jiniya, ‘ya'yan waɗanda ya kashe ma iyaye suna kallon shi. Me zai faru in an yi haka? Na ce abin da zai faru shine nan gaba yaran da ke ƙasa shi su ma sai su dage da kashe mutane, saboda sun fahimci yanzu akwai wasu qualifications da ake bukata a baka mukami, da gaske shine ka kware wajen kashe mutane. Da haka duk mai son a bashi irin wannan mukami, shi ma sai ɗau makami. Na ce ni ba na goyon bayan wannan. Na ce abu na biyu, abinda gwamnanmu na Katsina ya yi, ya ɗau ma'aikata 'yan jiha, 'yan yankin da ake ta'asan nan, ya ba su makamai da motoci da albashi, ya ce ku je ku kare jama'anku, abu ne da ya kamata. Dalili kuwa, idan har za a ɗauko wani ɗan sanda ko soja daga Enugu ko Imo, na yi misali da garinmu, na ce a kawo shi Daura, a ce ana kashe mutanen Daura, ka ba da gudunmuwa wajen ba su tsaro. Na ce duk ƙoƙarin da zai yi bai kai a ɗauki ɗan Dauran da su ake kashe wa iyaye da 'ya'ya ba, a ce ga makami ka kare kanka, wanda daman ɗan garin shi yana neman a kowace hanya zai kare kanshi, sai gwamnati ta ce to zan taimaka maka kare kanka. Don haka wannan abin da gwamnan Katsina yi, ni Ina goyon bayan abin da gwamnan Katsina yayi, kuma ina fata sauran gwamnoni. Wallahi abin da zai bada mamaki, ban ƙara she maganan ba, kawai wasu suka riƙa cewa in bari, in bari kawai malamai, saboda wani ya tashi, shi baya cikin wanda za su yi magana ba, ya ce yana neman alhurma a bashi dama ya magana. Da ya tashi, abin da yake cewa, maganganun da na yi duka kuskure ne. Dan me zan ce kar a ba 'yan ta'adda, kar a yi musu afuwa, a ba su mukami? Dan me zan ce wannan laifi ne, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi Khalid bin Walid ya zo ya cuci musulmi kafin ya musulunta a Uhudu. Bayan ya musulunta, manzon Allah ya bashi komanda. Kaga wannan ai in ma ka kalli tarihi daidai ne. Na tsaya ina kallon shi ina, ya zai yi kiyasin ɗan ta'adda mai kashe mutane da Khalid bin Walidin da ya tuba, ya yi imani da Allah ba dan a bashi komanda ba, ya zo ya bi Annabi Muhammadu kawai, ko ya manzan Allah ya da shi, shi ya shirya. Shin ɗan ta'addan nan zowa ya ce ya tuba? Cewa fa aka yi zo mu baka makami ka aje. Da an fara ya ga kuɗin ba su wadace shi, zai yi? Zai koma. Khalid bin Walid, lokacin da Sayyidina Umar ya sauke shi daga komanda ana tsakiyar yaƙi, ya aika masa wasiƙa ce ka sauka da komanda, na sauke ka. Ya yi ridda? To yau waɗannan da an ba su mukami, daga baya aka daina ba su abin da ake ce za a ba su, me zai faru? Za su koma. Ya za a yi kiyasin wannan da wannan? Wallahi abin da zai bada waki, tun daga wannan ranar ba a ƙara gayyata ta wannan taron. An yi shi, an yi ta maimaitawa, a yi shi a Abuja, a yi shi a wata jiha haka. Laifina na ce abin nan da ake faɗa ba daidai ba ne. To sai na fahimci idan har na ji wani kilif da gwamnan Katsina yake fira da 'yan jarida, ya ce a kan wannan ma'aikatan na sa kai da ya ɗauka ba furejar da baya sha. Wallahi ni shaida ne, ni shaida ne, ina cikin matasan malaman da aka kira aka ce mu yi ta wa'azi cewa abin da gwamnan Katsina ba daidai ba ne. To challenge na matsalar tsaro akwai abin tsoro a cikin shi. Fatan mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu mafita. Waɗanda abin yake amana a hannunsu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi abin da kuma yanzu wallahi wannan kamfen ɗin da aka sa malaman nan suna nan suna na san ɗaiɗaikunsu waɗanda in ka bi fejikansu na karatuttuka za ka ga wannan maganar suke ta yi, a yi sulhu da Fulani, a yi kaza, a yi aikin kenan, saboda ana kiransu ana tamwilinsu su je su yi wannan.